Yadda kake rayuwar nan yau, gobe, jibi, gata, ma'ana daga nan zuwa shekara 5, 6, 7, 10, ko baka yi aure ka aihu ba, wata mahaifinka ya mutu ya bar maka kanne, ko wanka ya mutu ya bar maka kanne. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Ko ka yi aure ka haifi 'ya'ya, ko mahaifinka ya mutu ya bar maka kanne, ko yayanka ya mutu ya bar 'ya'yansa, ko wani babbanka ya mutu ya bar 'ya'yansa. Lokacin da zaka wayi gari yau ga nan kannanka na baya a gaba gare ka, a lokacin suna buƙatar tunaninka a gun yayi da su yi rayuwa, kai kuma baka san me da ka gaya musu. Abinda ka tsaya ka koya din a lokacin samartakan, su kuma ba su da bukatarsa, ko suna buƙatar ka je ka koya musu ƙwallo. Suna buƙata ne su san wani shawara da su bi su yi karatun addini, wani shawara da su bi su yi karatun boko, wani shawara da su bi su yi sana'a, wani shawara da su bi su kau da idonsu daga kan abin hannun mutane, wace shawara da su bi su inganta rayuwarsu. Kai kuma lokacin da ya kamata ka nemi abin da za ka gaya ma 'ya'yanka, ka je ka koyi abin da 'ya'yanka ba su da bukatarsa. To sai aka wayi gari ga 'ya'yan, shi yasa sai ka ga mutum da ɗansa ɗan shekara 10 ya gagare shi, saboda bai sanya zai da shi ba. Abinda uban ya iya, ɗan kuma bai da buƙatar abin. To yau ko baka da 'ya'ya, yau ko baka da ƙanni, ko yayanka bai mutu ya bar maka ba, ko da ɗan uwanka bai mutu ya bar maka ba, idan da tausayi a ranka, in ka kalli yadda al'ummar mu take, tana bukatan gudumawanka da tunaninka. Tana bukatan gudumawanka da tunaninka. Ka ɗauka yau ka yi sakandare ka gama, ko ka yi diploma ka gama, ko ka yi NCE ka gama, ko ka yi digiri, a je baka samu aiki ba, da wannan abin da ka koya na digirin ka za ka sha, za ka samu rahamar Allah a ranar alkiyama. Ka duba yadda yaranmu su yi NECO ba su ci ba, su yi WAEC ba su ci ba. Kai da aka ce kana da wata kwarewa, kaddara a turanci ne, kaddara a lissafi ne, kaddara a wani darasi ne, ko yara 10 ka ware musu, ko a farfajiyar masallaci ne, ka ce musu tsakanin magariba da isha ku zo ina koya muku lissafi. Ka taimaki al'ummar ka ko baka taimake ta? Ka taimake ta malam, ka taimake ta, ka taimake ta. Ka samu matasa 5, 6 zuwa 10, ko baka san su ba, ka tara su ka ce ku zo in koya muku yadda ake haɗa baki tsakanin magariba da isha'i. A sanadiyar wannan aikin kai kuma Allah zai rufa maka asiri duniya da lahira. Don me zaka ɓata lokacinka akan bin 'yan mata?